أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا إله إلا هو المتوحد المتعالي بعظمته. صدق ربنا، صدق.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kai cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a 27 ga watan Jumadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1435, wadda kuma ya zo daidai da 28 ga watan uku shekarar miladiya 2014, a wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na tara a tafsirin wannan sura. Za mu tashi daga kan aya ta 17. Bismillah. Oh, na 10. Za mu tashi aya ta nawa? An ce majalisi na 10. Za mu tashi daga kan aya ta 17. Ba haka na ce? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce mathaluhum, misalin su, ka mathalin ladhi istawqada nara, kamar misalin wanda yayi fafutuka ya kunna wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da ta haskaka abin da yake daura da shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken su. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya bar su a cikin dufai ba sa gani. Summun bukumun umuyun, summun kurame, bukumun bebaye, umuyun kuma makafi. Fahum la yarji'un, dan haka ba za su dawo kan hanya ba. Aw ka sayyibin minas sama'i, ko kuma misalin su kamar wani mamakon ruwan sama ne, fihi zulumatun wa ra'dun wa barq, a cikinsa akwai dufai da tsawa da walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut, suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu min as-sawa'iqi saboda rugugin tsawa, hadara al-maut dan tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, kuma Allah a kewaye yake da kafirai. Yakadu al-barqu yakhtafu absarahum, kusan walƙiya ta kusa ta wabce gannansu. Kullama adaa lahum mashaw fihi, duk sanda ya haskaka musu gabansu sai su yi tafiya a cikin haskensa. Wa idza azlama alaihim, idan kuma ya rufe su da duhu, qamu, sai su tsaya cik. Walau sha'a la dhahaba, walau sha'a Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ya ga dama da ya tafi da ganin su da kuma da ya tafi da jin su da gannansu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah ta'ala bayan yayi bayanin kafirai, yayi bayanin munafukai da cikakken bayanin sifofinsu a cikin ayoyin da suka gabata, ya kuma ce waɗannan su ne waɗanda suka sayi ɓata da shiriya. Ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Kasuwancin su bai yi riba ba kuma ba su kasance shiryayyu ba, saboda sun sayar da shiriya sun karɓi ɓata, sun musanya hasken imani da duhun kafirci, sun musanya da'a ga Allah da manzansa da kuma abin da yake kangare masa da saba wa Allah da manzo, sun musanya hankali da rashin hankali, sun musanya rabo na gidan lahira da kuma abin da za su samu a nan duniya. Allah ta'ala ya ce ula'ikan lazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Sai ya ba da misali, sai ya buga misalai guda biyu ga waɗannan mutane waɗanda suka yi batan bakatantan, suka rasa duniyarsu, suka rasa lahirarsu. Ya ce mathaluhum ka mathalin ladhi istawqada nara, misalin su kamar misalin wanda ya yi fafutuka ya kunna wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da ta haskaka abin da yake daura da shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken su. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya ba su a cikin dufai ba sa gani. Mathaluhum, misalin su, Ubangiji ta'ala yana ba da misalai a Alqur'ani domin ya kusanto da nesa, domin ya suranta abin da yake ba a ganinsa ya kwatanta maka shi da wani abin da kake ganinsa, abin da yake a ƙwaƙwalwa ya kwatanta maka shi da abin da za ka taɓa da hannunka ko ka shaƙa ko ka ji ko ka ainihin ka gan shi. Ubangiji ta'ala yana irin wannan domin masu hankali ne za su fahimci irin wannan misali. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun.
Waɗannan misalai ne, in ji Allah, da muke gaya wa mutane, amma babu wanda yake fahimta ya gane ya san inda aka sa gaba sai masu ilimi. Shi yasa wani daga cikin magabata idan ya karanta wani misali da Allah ta'ala zai bayar a cikin Alkur'ani sai ya ga bai fahimta ba, to sai ya fashe da kuka, domin zai ce kenan ni bana daga cikin al'alimuna da Allah ya faɗa, ya ce wa ma ya aqiluha illa al'alimun. Masu hankali kadai, masu ilimi kadai suke fahimtar inda waɗannan misalai suka sa gaba. Ubangiji ta'ala ya kwatanta yadda waɗannan mutane munafukai suka ainihin sayi ɓata da shiriya, suka ainihin canza ganinsu da makanta. Ya kwatanta su da wanda ya yi fafutuka ya hura wuta, yayin da wutar ta ainihin ba da haske, ta haskaka gefensa gaba ɗaya, ya fara amfana da ita ta hanyar ya ga abin da yake damansa da hagunsa, ya fara ɗeba kewa, tsoron da yake zuciyarsa ya fara tafiya. Yana cikin irin wannan yanayi sai Ubangiji ta'ala ya kawo abin da ya tafiyar da wannan haske da wannan wuta, ya wayi gari cikin duhu mai tsanani, baya gani, baya shiryuwa, bai san inda yake tafiya ba. Sannan kuma tare da haka gashi kurma baya ji, gashi bebe baya iya magana, gashi kurma baya iya magana, gashi bebe baya ji baya gani, gashi makaho baya gani. Ko da kuwa ma akwai hasken, saboda makanta ma ba gani zai yi ba. Allah ya ce to wannan ba zai taɓa dawowa kan hanya ba. To haka munafukai suke yayin da suka canza barna, suka canza shiriya, suka sayar da shiriya, suka sayi barna, suka zaɓi bata akan shiriya. Ubangiji ta'ala ya ba da misalin munafukai waɗanda suka yi imani da farko, sannan daga baya kuma suka zo suka janye. Da farko sun yi imani suka janye. Wannan ya nuna cewa imanin da suka yi da farko ya ɗan san musu wani haske kaɗan. Sannan yayin da suka kafirta suka janye wannan imanin na cikin zuciyarsu, sai ainihin wannan haske ya tafi, sai kuma duhu ya baibaye su ta ko'ina, suka fada cikin ɗimuwa da ɗirkaniya da rasin inda za su sa gaba. Ibnu Jarir Tabari, babban malamin tafsirin nan, ya ainihin fahimci wannan ko ya fassara wannan misali da cewa waɗannan munafukai ba su yi imani ba kwata-kwata ma, ko da can ma daman ba su da imani, saboda Allah ta'ala cewa yayi wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, cewa ma hum bi mu'minin, ba mu'minai ba ne. Allah ya ce daman ba mu'minai ba ne. Saboda haka yaya kenan, ta ina suka samu hasken? Sai ya ce ta inda suka samu hasken, hasken da ake magana a nan shine dan bayyana su imanin da suka yi na cewa amanna. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Wannan kalmar da suka riƙa faɗa ta amanna ita ce wannan hasken da Allah ta'ala yake nufi, wanda kuma a nan duniya ya amfane su saboda ya katange su, ya tsare su, ko da ainihin yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da waɗanda suke abokan gabansu, to su ba zai haɗa da su ba, sun tsare kansu, sun tsare dukiyarsu, sun tsare ainihin mutuncinsu. To wannan shine amfanuwar da suka ɗan yi da hasken. To amma suna mutuwa kuma sai dufai su mamaye su ta ko'ina tun daga kabari har zuwa cikin jahannama. Allah ka kiyashe mu. Yace wannan shine abin da ake nufi. Amma Ibnu Kathir yake cewa magana ta daidai wacce take daidai a cikin tafsirin wannan aya, Allah ta'ala yana ba da labarin su yayin da suka zama munafukai suka zama kafirai. Shine yasa ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Wannan labari ne aka ba su lokacin da suka zama sun fada cikin yanayin munafici, sun fada cikin yanayin kafirci. Wannan baya hana cewa da can farkon al'amari sun yi imani, daga baya da suka yadda su canza imaninsu da kafirci, sai aka ƙwace wannan hasken imanin aka kuma dode zukatansu. Ya ce da Ibnu Jarir ya tunato faɗar Allah ta'ala a cikin suratul munafiqun inda Allah ta'ala yake cewa zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Haka ta faru gare su saboda sun yi imani sannan suka kafirci. Fatubi'a ala qulubihim, sai aka toshe aka dode zukatansu, Fahum la yafqahuna, dan haka ba sa fahimtar komai. Yace da ya tuno, da ya ainihin halarto wannan ayar a cikin kwakwalwarsa, da ya fahimci cewa a nan ana maganar munafukai waɗanda da can sun yi imani amma daga baya suka canja shiƙa, suka fasa imanin nasu, suka yadda da munafici. A nan za mu ga Allah ta'ala yake yana wato ya kawo sigar wannan misali da farko da sigar mutum guda, sannan kuma daga baya sai lamiran suka komawa lamirai na jama'a, na mutane da yawa. Masaluhum ka masalin ladhi istawqada nara, allazi kaga mutum ɗaya ne wanda istawqada yayi fafutuka ya kunna wuta, kaga mutum ɗaya ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, damirin mutum ɗaya ne, yayin da ta haskaka abin da yake daura da shi, sai Allah ta'ala ce zahaba Allahu bi nurihim, kaga sai damiri ya koma jam'i. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken su, wa tarakahum, ya ƙyale su, fi zulumatin la yubsirun, ba sa gani. Haka har zuwa ƙarshen ayar kuma sai ci gaba da kawo shi da sigar jam'i. To wannan ta sa malamai suka yi ƙoƙarin fuskantar da wannan salo na magana da Allah ta'ala ya amfani da shi a nan. Aka fara magana da sigar mutum ɗaya, daga baya kuma ta canza ta koma sigar jama'a. Wasu malamai suka ce ai shi al-ismul mausul a larabci, shi wannan allazi din a larabci, allazi suna ne, ismul mausul ne wanda yake yufidul umum. A larabci dama akan yi amfani da allazi dan ya nuna da yawa ba mutum ɗaya ba. To tunda har yana ifadar umum, yana ifadar cewa abubuwa wato mutane da yawa, to ya halatta kenan a kawo shi a inda za a amfani da mutum ɗaya ko a kashi inda za a amfani da mutane da yawa. Saboda haka a nan inda aka ce istauqada da haulahu, ya damiran sun koma ga lafazin allazi ne. Amma inda aka ce fatarakahum fi dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, nan ya koma zuwa ga ma'ana ne, damiran suna koma zuwa ga ma'ana. Ma'ana tana ɗaukan da yawa ko da lafazin kuma yana nufin mutum ɗaya. Wannan wato wani taujihi ne da malamai da wasu daga cikin malamai suka yi. Wasu kuma suka ce a'a, mutum ɗaya ne ya kunna wutar, ya kuma kunna wutar domin ya amfanar da kansa ya kuma amfanar da abokan tafiyarsa. Matafiya ne, ɗaya daga cikinsu ya yi fafutuka, ya wahala, ya je ya samo abin da zai hura wuta, ya hura wuta don ya amfana da haskenta kuma abokan tafiyarsa su amfana da haskenta. Shi yasa Allah ce falamma azat ma haulahu zahaba Allahu bi nurihim, saboda hasken a nan ba shi kadai zai amfana ba da shi, hatta waɗanda suke tare da shi duk za su amfana. Saboda haka a nan mutum ɗaya ne ya kunna, amma kuma waɗanda suke tare da shi gaba ɗaya sun amfana. Shi yasa daga baya aka yi maganar jam'i, saboda tafiyar da hasken wanda ya shafi kowa da kowa, ko da ko shi kaɗai ya kunna. Kenan sai mu fahimci kamar a nan Ubangiji ta'ala ya yi maganar shugabanni ne, ya yi misali da shugabannin da suka yi ƙoƙari suka samarwa da abokan tafiyar su abin da za su amfana da shi na haske. Su ne wanda suka hura wannan wuta ɗin, kuma sun yi haka ne domin abokan tafiyar su su amfana da ita. Daga baya sai Allah ta'ala ya bice wannan hasken, sai ya zama na wanda ya amfana da wannan. Wasu kuma suka ce ana buga misali a na jama'a amma da mutum ɗaya. Wannan yana yi faruwa kamar yadda Allah ta'ala ya ce ashihatan alaikum fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kallazi yughsha alaihi min al-maut. Kaga an ɗauko magana ta jama'a sannan kuma aka yi misali da mutum ɗaya, kallazi yughsha alaihi min al-maut, kaga nan mutum guda ne. Ma khalqukum wala ba'sukum illa sai ka nafsin wahida inna Allaha sami'un basir. Haka nan masalul ladhina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha, sai ka ce ka masalil himari, himari da yawa ko ɗaya ne? Ɗaya ne, amma ana maganar Yahudawa gaba ɗaya waɗanda Allah ta'ala ya ba su ilimin attaura amma suka tattara suka yi watsi da ita, ba su amfana da wannan ilimi ba. Allah ce misalin su kamar misalin jaki ne yahmilu asfara, wanda yake ɗauke da wagagen littattafai manya-manya. Me zai amfana da shi? Ba zai amfana da komai ba. Bi'sa mathalul qaumil ladzina kazzabu bi ayati llah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Saboda haka zai iya ɗaukan misali na mutum ɗaya amma ana nufin jama'a da shi.
Allah ta'ala ce mathaluhum ka mathali alladhi istawqada nara, misalin su kamar wanda yayi fafutuka ya kunna wuta. Akwai kalmar auqada a larabci tana nufin ya hura wuta, ya kunna wuta, auqada. To amma anan sai muka ga an ƙara sinun, an ƙara ta'un, maimakon auqada sai ta zama istauqada. An ƙara sinun, an ƙara ta'un. Wannan ƙarin na sin da ta an ƙara shi ne lil mubalaga, dan a nuna yadda aka kai matuƙa wajen wahala kafin a samu hura wutar. Wannan dan ya nuna maka wato wannan da ya hura wutar ba haka kawai ya samu cikin abagwas ba, sai da ya wahala, ya kai kawo, ya yi kai kawo, ya sha wahala kafin ya samu abin da zai hura wutar. Bayan ya hura wutar ta haskaka gefensa, ta haskaka daura da shi, da shi da waɗanda suke tare da shi, sai Allah ta'ala ya bice wannan haske, sai ya tafiyar da wannan haske. Kaga anan zai nuna maka irin asarar da aka tafka ba karama mace. Shi yasa a ƙara sinin da ta dan ka fahimci cewa ba haka cikin sauƙi ma aka samu wutar ba, sai da aka wahala aka samu wutar, amma ana hura ta kawai shikenan sai ta ɗauki. Kaga wannan yafi wato yafi ɓacin rai sama da a ce cikin sauƙi ya samu wutar. Ya sha wahala ya samu ta. Shi yasa wannan sinun da ta'un ɗin ba wai kawai ziyada bace wacce ba ta da ma'ana. Shi yasa muka ce istauqada naran, yayi fafutuka. Kalmar fafutuka ta nuna maka an sha wahala, an kai goro, an kai mari kafin a hura ta. Da aka hura, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken, ya tafiyar musu da abin da zai amfane su, shine annur, shine hasken. Abin da ya yi saura shine abin da za su cutu da shi, shine zafin wutar da hayakin wutar. Wannan Allah bai ce ya tafiyar da shi ba, ya tafiyar da hasken ne. Saboda abin da kuma suke da bukata a lokacin kenan, wannan hasken. Ka duba Allah ta'ala ce zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken su. Bai ce azhaballahu binari, zahaballahu binarihim ba, bai ce ya tafi da, bayan kuma farko wuta aka ce masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara, ya hura wuta. Amma kuma sai aka dawo aka ce zahaballahu bi nurihim, ba a ce binarihim ba, dan a nuna maka cewa su sun hura wutar ba wai dan suna da buƙatar zafinta ko hayakinta ko wani abu ba, a'a hasken suke buƙata. Sai Allah ta'ala ya ainihin sa musu bacin rai da bakin ciki ta hanyar ya tafiyar musu da abin da shi suke buƙata. Ya zama na ga wuta nan amma babu haske, sai dai ta ci su amma ba za ta haskaka su ba. Wannan zai sa su su tsaya tsuru-tsuru cikin ɗimuwa da ainihin wato rikicewar tunani, su kasa gane me ya jawo haka. Ga wuta amma babu haske. Kaga wuta ga ta a gabanka amma kuma ba haske, me zai zo zuciyarka? Fargaba da tsoro. Wuta ce amma ba ta haske. Kaga shi kansa wato wannan salo yana nuna maka yadda Allah ta'ala yake jefa tsoro a cikin zuciyarsu, tsoro wanda yake mai tsanani. Mutum ne cikin duhu ya buƙaci haske, ya wahala ya wahala ya samu, ya kunna abin da zai haskaka gabansa, kawai yana kunnawa sai kawai ya ga haske ya tafi amma ga wutar. Kaga ai tsoro ne ya ƙaru, ba fita zai daga cikin tsoro ba. To sai Allah ce zahaballahu bi nurihim. Kuma ka duba bai ce azhaballahu nurahum ba. Akwai a larabci zai a ce azhaballahu nurahum, Allah ya tafiyar da hasken su. Sai Allah bai faɗa haka ba, sai ya ce zahaballahu bi nurihim, Allah ya tafi da hasken su. Akwai bambanci tsakanin a ce an tafiyar da hasken da a ce Allah ya tafi da hasken. Wato aka ce Allah ya tafi da hasken, kaga babu magana su dawo da shi. Za su bi Allah ne su kwato? Kaga wannan zai ƙara sa musu, wato zai ƙara fitar musu da ƙauna. Ba wai kawai mutuwa ta yi ba, ta yadda za su iya cewa to a'a wane ina ka je ka samu abin nan, aje a ƙara tattarowa a haɗa. A'a, tafiya Allah yi da hasken. To kaga waye ya isa ba Allah ya karɓo hasken? Shi yasa Allah ta'ala sai ya ƙara nuna maka cewa Sun fitar da ƙauna. Wata rakahum fi zulumatin la yubsiruna, ya bar su a cikin duffai, ba duhu ɗaya ba, ya bar su a cikin duffai. Na farko akwai duhun dare wanda shi ya jawo shi ya sa musu buƙatar su kunna wutar, wato suna cikin dare ne mai tsananin duhu, za su buƙaci su ga haske, domin in ka kunna wuta da rana ba ta da wani amfani. Saboda haka kasancewar sun buƙaci su kunna wuta su ga haske ya nuna maka cewa akwai duhun dare. To kaga wannan duhu na farko kenan. Sannan yanayin shi kansa yanayi ne wanda yake da wato girgije, ba taurari, ba hasken samani, tunda inda da akwai hasken farin wata, kaga ai ba za a ce suna cikin duhu ba, da za su ga gabansu, za su san ina suke sa kafafuwansu. To ya nuna cewa akwai hadari, akwai girgije, akwai abin da ya tafiyar da hasken sararin samaniya, babu hasken taurari, babu hasken wata. Saboda kaga wannan duhu na biyu kenan. Sannan kuma ga wani duhu da ya zo na musamman. Ka san mutumin da da yake ya shiga cikin haske sannan aka ɗauke wuta, ya fi ganin duhu sama da daman a duhun yake. Ko ba haka ake gani ba in an ɗauke wutan nefa? Eh. To kaga duhu, wani duhu ne kuma sabo, duhun na sun ɗan samu haske amma kuma yanzu hasken ya tafi. To kaga duhu ne akan duhu akan duhu. Shi yasa Allah ce wa tarakahum fi zulumatin. Allah ya ƙarfafa wannan batu da cewa la yubsiruna, shine fi zulumatin, suna cikin dufai, don haka ba sa gani. A nan zulumat da Allah ta'ala ya faɗa dufai yana ishara ne zuwa ga halayen munafukai. Kowane hali na munafukai ya cancanci ka sifanta shi da duhu. Kafircinsu duhu ne, ƙaryarsu duhu ne, izgilin da suke wa muminai duhu ne, da sauran abubuwan da na ɗabi'u da halayya ta munafukai duk dufai ne. Saboda haka sai Allah ce wa tarakahum fi zulumatin, bai ce fi zulmatin ba, ce fi zulumatin, saboda halayen da suke ɗauke da su a cikin zukatansu da halayen da suke mu'amalantar muminai da su, kowane hali a karan kansa duhu ne. Allah ce sai ya basu a cikin dufai la yusiruna. Wannan misali ne da Allah ta'ala yake yi na munafukai, halin munafukai, yadda suke kai kawo tsakanin su bayyana wa muminai imaninsu, a can kuma zuciyarsu sun ɓoye kafirci. A nan Ubangiji ta'ala wajhu shabahi ɗin a nan, abinda aka yi kwatancen da shi a nan shine wani abu mai amfani ya ɗan bayyana cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma sai a neme shi a rasa. Saboda haka lokacin da za su zo gurin muminai ko za su zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, za su nuna su muminai ne, za su nuna su ma ana tare da su, za su nuna cewa su ‘yan uwa ne, duk abin da ake yi za su yi. To amma da zarar suka bar muminai suka koma cikin shaidaninsu, shikenan abin da duk suke nunawa na bashashar musulunci sai ya kau, sai duhun kafirci ya lulluɓe su, sai ƙarya, sai munafici, sai sauran abubuwan da za su biyo baya. Saboda haka Allah ta'ala ya kwatanta waɗannan munafukai da mutumin da zai kunna wuta a cikin duhu domin ya ga abin da yake gabansa. Idan hasken ya tafi ba zato ba tsammani, zai waye gari cikin ɗimuwa, cikin ainihin rikicewa, ya rasa ainihin makama. Allah ya ce wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Allah ya ce summun bukumun umyun. Summun kurame ne, ba sa jin gaskiya. Bukmun bebaye ne, ba sa iya faɗarta. Umyun makafi ne, ba sa ganinta. Makanta ta basira, ba makanta ta ido ba. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba idanu ba ne suke makancewa, a zukatan da suke cikin kiraje su ne suke makancewa. Saboda haka ne yasa ba za su dawo kan shiriya ba, saboda sun riga sun wato sayar da wannan shiriyar da bata. Akwai maganganu na magabata da suka yi wajen fassara wannan aya. Daga ciki akwai maganganun sahabbai irin su Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai, suka ce abinda Allah ta'ala yake nufi falamma adaa'at ma haulahu, yayin da ya haskaka hasken nan ya haskaka abinda yake daura da shi, suka ce za'ama anna nasan Dakhalu fil islam maqdama nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Wasu mutane sun shiga musulunci yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Thumma innahum nafaqu, daga baya sai suka koma suka zama munafikai. Fakana mathaluhum kamathali rajulin kana fi zulmatin fa awqada naran. Sai misalin su ya zama kamar misalin mutumin da yake cikin duhu ne ya samu ya kunna wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu min qadhan wa adhan, yayin da ta haskaka abin da yake gabansa, ya ga wata ƙazanta ko abin da zai cutar da shi, fa absarahu, ya ga duk abin da yake gabansa, ya ga abin da ya kamata ya kauce masa. Fa bainama huwa kadhalika, yana cikin wannan, iz tufi'at naruhu, sai duk aka ɗauke wutar. Fa aqbala la yadri ma yattaqi min adhan, sai ya zama bai san inda zai jefa kafarsa ba, zai iya fadawa cikin rami, zai iya fadawa cikin halakarsa, bai sani ba. Suka ce to haka munafiki yake, da yana cikin duhun kafirci ya musulunta, ya san halal, ya san haram, ya san alkhairi, ya san sharri, yana cikin haka sai ya kafirci, sai ya wayi gari ba ruwansa da halal, ba ruwansa da haram, ba ruwansa da abin da ke alkhairi ne ko sharri. Mujahid ya ce falamma adaa'at ma haulahu, yayin da ta haskaka abin da yake gabansu ko daura da su. Mujahid ya ce abin da ake nufi ida'atun nari fa iqbaluhum, amma ida'atun nari fa iqbaluhum ila almu'minina wal huda. Abin da ake nufi da haskaka gabansu shine yadda suke fuskantar muminai, suke kuma fuskantar shari'a. Ata'ul Khurasani ya ce masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara, ya ce hadha masalul munafiqi, ya ce wannan misali ne na munafiki, yubsiru ahyanan wa ya'rifu ahyanan thumma yudrikuhu amal qalbi. Zai gani a wani lokaci, zai sani a wani lokaci, daga baya sai makanta ta riske shi. To malamai da yawa daga cikin malaman tabi'ai sun yi wannan fassara. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada naran, har zuwa ƙarshen aya. Yace hadhihi sifatul munafiqina, wannan sifa ce ta munafikai. Kanu qad amanu hatta adaa al-imanu fi qulubihim, sun kasance da farko sun yi imani har imanin nan ya haskaka zukatansu. Kama adaa'atin naru li ha'ula'i alladhina istawqadu, kamar yadda wutan nan ta haskaka gaban waɗannan da suka yi fafutuka suka kunna ta. Thumma kafaru, daga baya sai suka kafirce. Fa zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken su. Fantaza'ahu, ya ƙwace shi, kama zahaba bi dawi hadhihi an-nar, kamar yadda ya tafiyar da hasken waccan wuta. Fatarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya bassu a cikin dufai ba sa gani. Haka nan Abul Aliya, wani daga cikin malaman tabi'ai, shi ma ya ce masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara, ya ce fa inna ma daw'un nari ma auqattaha, abin da ka kunna shi zaka ga haskensa, wutar da ka kunna ita zaka haske. Fa idza khamadat dhahaba nuruha, da ta mutu hasken ya tafi. To haka nan munafiki, kullama takallama bi kalimatil ikhlas bila ilaha illa Allah adaa lahu, duk sanda ya faɗi kalmar ikhlas, kalmar la ilaha illa Allah, sai ta haskaka shi. Fa idza shakka waqa'a fi zulma, da ya jefa shakka cikin la ilaha illa Allah ɗinsa sai ya faɗa cikin duhu. Haka nan Qatada shi ma ya ce masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu, ya ce fa hiya la ilaha illa Allah, kalmar la ilaha illa Allah ce. Adaa'at lahum, ta haskaka musu. Fa akalu biha wa sharibu wa aminu fi dunya, suka ainihin ci abinci, suka samu abinci ta haka, suka samu abin sha, suka samu aminci a duniya. Wa nakahun nisa, suka yi aurace aurace, wa haqanu dima'ahum, suka tsare jinannakinsu. Hatta idza matu dhahaba Allahu bi nurihim, har sai idan sun mutu sai Allah ya tafiyar da wannan hasken. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya basu a cikin dufai ba sa gani. Haka dai da dama daga cikin malaman tabi'ai suka fassara wannan ayar cewa munafiki ake nufi wanda da yayi imani, daga baya kuma ya canza, ya koma munafici, ya koma kafirci, ya zama daidai da wanda ya samu ɗan hasken da zai gani da yana cikin duhu, daga baya hasken ya tafi, ya wayi gari cikin dufai baya ganin abin da yake gabansa. Sai Allah ya ce auka sayyibin minas sama'i, ko kuma kamar wani mamakon ruwa ne daga sama. Fihi zulumatun wa ra'dun wa barq, a cikin ruwan akwai dufai, akwai tsawa, Akwai kuma walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi, suna sanya 'yan yatsunsu a cikin kunnuwansu min as-sawa'iqi, saboda rugugin tsawa, hadar al-maut, dan tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, amma Allah ta'ala kewaye yake da kafirai, yana sane da dukkan halin da suke ciki da duk abin da suke kullawa. Ubangiji ta'ala ya ba da wani misali na wani simfi, wani nau'i na munafukai. Su ne mutanen da gaskiya za ta bayyana gare su wani lokaci, wani lokaci kuma su shiga shakka. As-sayyib shine al-matar, shine ruwan sama. Haka malamai suka fassara daga cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, da kuma tabi'ai kamar Mujahid, Sa'id ibn Jubair da Ata ibn Abi Rabah da kuma Al-Hasan al-Basri. Wasu daga cikin malamai sun fassara as-sayyib da as-sahab, girgije, amma magana mafi inganci shine abin da ake nufi da as-sayyib shine mamakon ruwa, ruwan da yake sauka, ba shi yake cewa kamar da bakin ƙwarya. Allah ce fihi zulumatun, a cikinsa akwai duffai. Duffai ɗin ana ishara zuwa ga shakku da yake cikin zukatansu da kafirci da munafici. Wa ra'adun, da tsawa. Tsawon nan ana nufin abin da yake firgita zukatan munafikai, yake jefa tsoro a cikin zuciyarsu, wanda wannan ita ce ɗabi'ar munafiki a koda yaushe, cikin fargaba yake da tsoro kada Allah ta'ala ya tona masa asiri. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, tsammanin su kowace ƙara suka ji, kowane motsi suka ji, za su ɗauka da su ake. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Allah ta'ala ce suna rantsewa da Allah iyayensu cewa su fa suna tare da ku. Allah ce wa ma hum minkum, ba fasa tare da ku. Amma wasu saboda kawai saboda a samu a buɗe ƙofa a zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai a ɗauko ayoyin da suke magana akan munafukai, sai a ce to da su ake wannan, da su ake, ba sahabban ake magana ba, babu iza ja'aka almunafiquna alqur'ani. Wallahi haka wata shi'a da aka kama ita haka take ce mu, babu iza ja'aka almunafiquna, da suwa ake? Da ce da munafikai ake. Ko an ce iza ja'aka sahabatu, an ce iza ja'aka ashabu sahabatu, ta ka iza ja'aka almunafiquna, sahabbai ba munafikai ba ne. To kaga Allah cewa yi wa yahlifuna billahi innahum la minkum, Allah ce wa ma hum minkum, Allah ce ba sa cikin ku. Ko da sun rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da sun zauna a majalisar, ko da sun bi shi sallah, ko da yayi ma wasu sallah da suka mutu, yayi musu likafani, ya sa su a kabari, wa ma hum minkum, ba sa tare da ku. To ko muna magana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mutu yana mai yarda da su, su Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Abu Huraira da ainihin Sa'id ibn Zaid da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdurrahman ibn Auf da Abu Ubaida ibn al-Jarrah da Talha da Zubair ibn al-Awwam da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama alladhi tuwfiya wa huwa radin anhum, har ya bar duniya yana mai yarda da su. To munafukai kullun cikin tsoro suke, shi yasa aka kwatanta tsoronsu da ra'at, tsawa. Wal barq shi kuma shine walƙiya, ɗan abin da suke wallakawa mutane, suke ainihin nuna wa mutane na imani su muminai ne, shine barq ɗin da Ubangiji ta'ala ya misali da shi. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Wannan ɗan imanin da suke nunawa da kuma taka tsantsan da suke yi kada a gane su, ko kuma suna ganin cewa da wannan ne za su yi wa Allah wayo, yukhadi'una Allah wallazina amanu, to ba zai amfane su ba. Wannan abin da suke gudu ba zai amfane su ba. Kamar mutumin da yake jin karan tsawa da walƙiya da rugugi a sama, ya riƙa sa ɗan yatsansa, sa ɗan yatsansa zai amfane shi? Zai hana ya ji wannan karan? To ba zai hana ya ji karan ba. Allah ta'ala kewaye yake da ƙudurarsa, cikin mashi'ar Allah da iradarsa. Duk sanda Allah ta'ala so kama su zai kama su. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa thamud Bal alladhina kafaru fi takdhib wallahu min wara'ihim muhit. Allah ta'ala ce shin labarin rundunonin kafirci bai zo maka ba, Fir'auna da Samudawa? Sai dai waɗanda suka kafirta suna ƙaryatawa ne, suna rayuwa cikin ƙaryatawa, amma ba su sani ba wallahu min wara'ihim muhit, Allah a zagaye yake da su ta ko'ina. Allah ce yakadul barqu yakhtafu absarahum, yakadul barqu yakhtafu absarahum, walqiya ɗin kiris tawabce gannansu saboda ƙarfinta da tsananinta, kusan ta tafi da ganinsu. Ali ibn Abi Talha ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yace kullama adaa lahum mashawfi kullama asaba almunafiqina min izz alislam itma'annu ilayhi fa in asaba alislam nakbatun qamu liyarji'u ila al-kufri ka qawlihi wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Daga cikin mutane akwai wanda yake bautawa Allah akan gaba, yana gefe, yana kan katanga. Fa ina sabahu khairun, idan alkhairi ya same shi aka yi masa yayyafi, itma'anna, sai ya nutsu, sai a ci gaba da tafiya da shi. Wa yana sabatu fitnatun, idan wata fitina ce kuma ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya fuskarsa, sai ya canza alƙibla. Khasirar duniya wal akhirah, yayi hasarar duniya da lahira. Zalika huwa al-khusranul mubin. Allah ce wannan shine ita ce wato ita ce asara mabayyaniya. Wannan tashbihi da Allah ta'ala ya auka sayyibin minas sama, Ubangiji ya sifanta yanayi ne na munafukai da wasu mutane waɗanda suke tafiya a cikin duhun dare, sai ruwan sama mamako mai yawa ya sauka. Suna tafiya, mutanen gari suna cikin gidajensu suna kwance, su kuma suna tafiya ga duhun dare, babu masauki babu makwanci. Kullama adaa lahum mashaw fihi, duk sanda walƙiya ta ɗan walƙa ta ɗan haska musu, shikenan sai su yi tafiya, sun samu inda za su sa kafar su kenan. Fa idza azlama alaihim, idan kuma wato duhu ya rufe su, kamo sai su tsaya cak. Wannan ruwa mamako wanda masu noma za su amfana da shi, masu shayar da dabbobi za su shayar da dabbobinsu, masu buƙata su za su sha, masu buƙata su shayar da gonakinsu za su shayar da gonakinsu, za su amfana da shi. Amma waɗannan waɗanda su matafiya ne cikin duhun dare ba za su amfana da komai daga wannan ruwan ba, sai dai ainihin su ƙara shiga cikin cutuwa, su ƙara shiga cikin matsala, su ƙara shiga cikin ɗimuwa. To haka Alƙur'ani yake, haka musulunci yake, haka abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kalgaith, kamar mamako ruwa ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda kamathali al-ghaythi asaba ardan fakana minha naqiyatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin abinda aka aiko ne da shi na ainihin shiriya kamar ruwa ne mamako da ya sauka daga sama ya zuba a wata ƙasa. Daga cikin ƙasar da ya zuba a kanta akwai wacce take ƙasa ce lafiyayya, ƙasa ce wacce za ta ainihin riƙe ruwa a amfana da shi, a yi shuka, masu sha su sha, masu shayar da dabbobinsu su sha. Daga ciki kuma akwai fakana minha ta'ifatu fakana minha ajadid, a cikinta akwai ƙasar da take mai tsandauri ce za ta riƙe ruwan nan, wanda masu shayarwa da masu sha za su yi amfana da shi. Akwai kuma ƙai'an, akwai wacce take ƙeƙuwa ce, ba za ta riƙe ruwa ba, ba za kuma ta amfanar da masu ainihin shuka ba. To haka Allah ta'ala ya sanya mutane dangane da abin da Allah ta'ala aiko ne da shi na Alƙur'ani. Akwai waɗanda za su ainihin karɓi abin da na zo da shi na shiriya, su amfana da shi, su amfanar. Akwai kuma waɗanda za su karɓa su amfanar, amma su ba za su amfana ba. Akwai kuma waɗanda ba za su amfana ba, ba za su karɓa ba, ba za su yi amfani ba, za su amfanar ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta abin da ya zo da shi da ruwa ma mako, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, ce kamar mamako ne da ainihin tsiron da ya fito a dalilinsa ya riƙa ƙayatar da manoma.
Wanda yana nuna maka abu ɗaya zai iya kasancewa ya amfanar da wasu, wasu kuma sun cutu da wannan. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ce tabbas da dama daga cikin, wato da dama daga cikin mutane, abinda muka saukar maka, abinda muka saukar maka, abinda aka saukar maka daga ubangijinka zai ƙara musu ɗagawa da kafirci. Wato maimakon su ƙara imani idan suka ji ainihin Alƙur'ani ana karantawa ko ana faɗar ayoyin Allah ko ana wa'azi, maimakon su ƙara imani sai su ƙara kafirci. Saboda duk ayar da ta sauka, duk ayar da ta sauka suka ƙara kafirce mata, to kafircinsu ne ya ƙaru. Kamar yadda mumini duk ayar da ya ji ya yi imani da ita, ya aiki da ita, imaninsa ne ya hauhawa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafiruna. Kaga Alqur'ani ne gashi ya amfanar da wasu, ya haɓaka imaninsu, imaninsu yana ta hauhawa. Ga wasu kuma fazadatuhum rijsan ila rijsihim, ya ƙara musu ƙazanta akan ƙazantarsu. Saboda mai? Saboda za su kafircewa abinda Allah ta'ala ya saukar. To haka Allah ta'ala nan ya sifanta Alƙur'ani, ya sifanta musulunci, ya sifanta abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da ruwa mamako, wanda wasu suna nan suna farin ciki saboda suna cikin gidansu lafiyayye, ruwan nan ba zai taɓa su ba, guguwa da iska duk ba za ta shafe su ba, kuma suna jiran sa daman suna ta roƙonsa, gashi ya sauka, gobe jira suke yi, gobe da sassafe su nufi gona, makiyaya a ebi dabbobi a fita, masu buƙatar ruwan sha a je a taro. Amma wasu waɗanda suke tafiya a cikin daji, hadari ya taso cikin duhun dare, ga tsawa, ga duhu, ga iska, ga walƙiya, babu shakka su waɗannan ba za su yi maraba da wannan ba. To haka Allah ta'ala sai ya sifanta Alƙur'ani, ya sifanta abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, aw ka sayyibin minas sama'i, da cewa kamar ainihin mamakon ruwa ne daga sama. A ce fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Zulumatun shine abinda waɗannan munafikai suke a cikinsa na kafirci da munafici da ƙeta da hassada da ƙullace-ƙullace, mugun tanadi, wannan duk zulumatun ne da suke cikinsa. Ra'ar ra'ad abinda yake cikin Alƙur'ani na qawari', yahzaru almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikai har kullun a cikin fargaba suke kada wata sura ta Alƙur'ani ta sauka da za ta fallasa asirinsu. Saboda haka da sun ji ƙara firgita suke yi. Shi ne abin da aka sifanta da arra'at, abin da yake cikin Alƙur'ani na zawajiruhu da qawari'uhu, abin da Alƙur'ani yake kunshe da shi na tsawatarwa da razanarwa. Sannan albarq, abin da yake cikinsa na hasken shiriya. To gwargwadon yadda Allah ta'ala ya haskaka wa mutum a nan duniya, ya rayu da haske a cikin rayuwarsa ta duniya, haka wannan hasken zai amfane shi alkiyama. Kaga yadda Allah ta'ala ya kwatanta musulunci da haske, ya kwatanta saɓaninsa da duhu. To haka musulunci haske ne, Alƙur'ani haske ne, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a na sunnarsa haske ne. Wanda yake so ya rayu cikin haske sai ya rungumi musulunci, sai ya rungumi Alƙur'ani, sai ya rungumi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya riƙe wannan zai samu kansa cikin haske. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Allah ta'ala ya nuna cewa musulunci gaba ɗaya kacokam haske ne, kuma Allah ta'ala shi yake jibintar fitar da waɗanda ya ga dama cikin muminai, ya fitar da su daga cikin dufai na kafirci ya sa su cikin haske. Amma waɗanda suka kafirta, abokan tafiyarsu su ne shaidanu, wanda kullum suna fitar da su ne daga haske suna jefa su cikin duhu. Haka nan Allah ta'ala ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Haske ya zo muku daga Allah da wani littafi mabayyani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah ya ce wani haske da littafi mabayyani ya zo muku daga Allah. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, duk wanda ya bi yarda Allah da wannan littafin da wannan hasken zai shiryar da shi subulas salami, hanyoyi na aminci, hanyoyi na aminci na duniya da lahira. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi, ya fitar da su daga dufai zuwa ga haske da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma ya shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ku mutane, hujja ta zo muku daga ubangijinku kuma mun saukar muku da wani haske mabayyani. Saboda wanda yake rayuwa a cikin musulunci akan tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan shine yake rayuwa a cikin haske, kuma shine rayayye ma. Wanda duk ba wannan ba matacce ne, ko da ya fi kowa lafiya. Wanda yake kan wannan tafarki shine lafiyayye, ko da ya fi kowa rashin lafiya ta jiki shine lafiyayye. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda yake matacce, aw man kana maitan, da matacce ne muka raya shi, wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nasi, wanda da shi hasken da yake yawo da shi cikin mutane, duk inda ya zo, duk inda ya je a cikin hasken sa yake. Ko da zai je cikin mutanen da suke rayuwa cikin dufai suke fagamniya, shi a haske yake. Yamshi bihi fi nas, zai zama kamar masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, zai zama kamar wanda yake cikin dufai, dufan da ba zai fita daga ciki ba. Ashe kaga wanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, yake ƙoƙarin bibiyar sunnarsa, wannan shine yake cikin haske. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Allah ce waɗanda suka yi imani da shi sannan suka ƙarfafe shi, suka goyi bayansa, suka taimake shi, suka girmama shi, wattaba'u an-nura unzila ma'ah, suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Hasken da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani da sunnarsa su ne hasken da aka saukar masa. Allah ce to waɗannan su ne shiryayyu, su ne suke kan shiriya. Saboda haka wanda ya ga dama hasken yana nan, ba wai ya bace ba ne, ba wai ya bice ba ne, yana nan. Wanda duk yake so zai iya shiga, wanda duk yake so zai iya shiga. Taraktukum ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa halik. Wanda duk zai ce kame kame ake yi, to wannan ƙarya yake yi. Babu magana kame kame. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar al'umma a cikin fagamniya da kame kame har mutum ya ce zai raba kafa, yana nan yana nan, yana yi yana sunna yana bid'a, ba zai yiwu ba. Annabi cewa na bar ku a cikin akan wani tafarki fariƙal, hanyar da take faraƙal, lailaha kana hariha, daranta kamar rana yake, a haskake take, la yazigu anha illa halikun, babu mai karkace ta, mai karkace mata sai halakakki. Saboda haka duk wanda yake son ya ga cikin haske to ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya riƙe sunnarsa, ya riƙe karantarwarsa. Kuma wannan hasken shine zai amfane ka ranar gobe kiyama. Yawma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah ta'ala ya ce ranar da zaka ga muminai maza da mata, yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim, hasken su yana gudu gaban su da bayan su. Mala'iku na cewa bushrakum al-yawma, al-bushr ɗinku a yau, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai ne waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin ta, khalidina fiha, za ku zauna a cikin ta dindindin, zalika huwa al-fawz al-azim, wannan kuma shine babban rabo. Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura Faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'azab. A ranar munafikai maza da mata za su riƙa cewa muminai, unzuruna naktabis min nurikum, ku dan dakata mana mu ma mu dan dosa na hasken ku. Ma muminan ne za su ba su ansa ba, akwai wanda za su ba su ansa a can gefe. Qilar ju'u, sai su ji ana cewa ku koma baya, irji'u wara'akum, ku koma baya, faltamisu nura, ku je can ku nemo hasken a can. Ba a nan ake samun hasken ba, duk wanda kuka gan shi a haske a yanzu da haskensa ya zo, ba a nan aka bashi ba. Kuma a nan ba a yammin ko sammin ko a baka ɗani, ba magana ɗani, ba wanda zai ba wani ɗani, ba rage hanya. Unzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma can baya, can baya ku nemi haske. A baya sun rayu a cikin duhu, sun rayu a cikin duhu, ba su rayu a cikin haske ba. So yanzu ne suke kuma neman su samu haske. Sun rayu a cikin dufai, wani kan wani. Auka zulumatin, auka zulumatin fi bahrin lijiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda duk Allah bai bashi haske a can ba, to yau baya da haske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sujjadarsa, a sallarsa yake addu'a, Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran waj'al li nuran wa 'azzim li nuran wa fi qabri. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa, shi karan kansa abin da yake roƙo kenan. Yana roƙon haske ta ko'ina. Allah ka sa haske ya baibaye ni ta ko'ina, sama da ƙasa, zahirina da baɗinina, duk wata gaba. Ya ce wa fi asabi wa fi sha'ari, har a jijiyata, wa fi lahami, har a tsokata. To gaba ɗaya in zama haske a cikin haske ainihin naki. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, to waye ba zai roƙi Allah ta'ala ya bashi haske ba? Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi wasafta waɗanda ya ce zahaballahu bi nurihim, saboda wannan shi ake buƙata. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya bassu a cikin ainihin dufan dare ba sa gani. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Ya sifanta kuma ka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'd. Insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba da bayanin waɗannan misalai, ba mu gama ƙarƙare su ba. Allah ta'ala ya kai mu lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.